Masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin wasu cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su kai tsaye, irin abubuwan da suke wakana a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Mali. Sai dai ku ji irin yadda zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma zakwakuran sojojin ƙasar Burkina Faso tare da sojojin ƙasar ta Mali ɗin suka kai wani munanan hare-hare a yankin Kidal da Gao domin yunƙurin dawo da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin arewacin ƙasar ta Mali ɗin. Sannan kuma kazalika dai tare kuma da samun nasarar kashe 'yan ta'adda masu tarin yawa da kuma ƙwato wasu muggan makamai daga hannun 'yan ta'addan da suka kai hari tun a ranar Asabar. Haka kuma zalika dai a gefe guda kuma za ku ƙara jin irin yadda 'yan ta'addan na JNIM da 'yan ta'adda ta FLA suka fara kira ga al'ummar ƙasar Mali akan cewa su zo su haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wato 'yan ta'addan kenan, za ku ji irin yadda suke kira ga al'ummar Mali da zo su haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin su ƙwace iko daga hannun sojojin da suke mulki a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Mali ɗin. Amma masu sauraro, kafin da mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tattawa mai albarka, da dai musu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Tun dai a ranar Asabar ne dai ƙasar ta Mali ta tsinci kanta a cikin wani mawuyacin hali, wanda 'yan tada kayan baya suka kai wasu munanan har-hare, wanda har-haren har ya jawo mutuwar babban ministan tsaron ƙasar, wato Sadio Camara, wanda da aka gudanar da jana'izarsa kamar yadda addini ya tanadar a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Mali ɗin. Sai dai kuma tuni dai sojojin ƙasar ta Mali suka ƙudiri aniyar dawo da iko, musamman ma da arewacin ƙasar ta Mali, inda 'yan ta'adda suka bayyana kan cewa sun ƙwace wa'innan gurare. Cikin hukuncin Ubangiji gami da kuma da ƙwarewa sojojin ƙasar ta Mali, sojojin Mali ɗin sun fara samun nasarori akan 'yan ta'adda, musamman ma dai a yankin Siberia da kuma yankin Bamako, game da yankin Kidal da kuma yankin Gao. Haka kuma zalika dai a halin da ake ciki, zagwagwaran sojojin AES sun haɗa kai domin tunkarar abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar ta Mali tare kuma da yunƙurin dawo da zaman lafiya. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji dai sojojin AES ɗin sun fara samun gagarumin nasarori akan 'yan ta'adda da suke yankin Kidal da kuma yankin Gao tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar ta Rasha, wanda a halin da ake ciki dai sojojin AES ɗin da haɗin gwiwar sojojin ƙasar ta Rasha sun dai samu nasarar kashe tarin 'yan ta'adda, wanda har yanzu dai ba a bayyana iya tarin 'yan ta'addan da sojojin AES ɗin suka samu nasarar kashewa a yankin Kidal da kuma yankin Gao ba. Wanda a halin da ake ciki dai, insha Allahu ta'ala, ana dab da ƙwace yankin Kidal daga hannun 'yan ta'adda ta JNIM da kuma haɗin gwiwar FLA da suka haɗa kai suka sake ƙwace yankin. Ƙasar Nijar ta ce rundunar haɗakar AES ta kai hari kan 'yan ta'adda a Mali. A daren ranar Alhamis, gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa haɗakar rundunar yaƙi 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya ta ƙasashen Nijar, Burkina Faso da Mali ta gudanar da gagarumin farmakin sama a Mali biyo bayan hare-hare da mayaƙan Alƙa'ida da 'yan tawayen Abzinawa suka kai musu. A ƙarshen makon da ya gabata ne 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi da abokansu 'yan tawayen Abzinawa suka haɗa kai gurin ƙaddamar da wasu munanan hare-hare. Inda dai a ƙarshen makon da ya gabata ne dai 'yan ta'adda suka kai wasu munanan hare-hare a cikin ƙasar ta Mali ɗin, wanda kuma harin sai da ya yi sanadiyar mutuwar kashe wato ministan tsaron ƙasar Sadio Camara, wanda harin da 'yan ta'addan suka kai sai da yunƙurin ƙwace yankin Kidal da ke arewacin ƙasar tare da kashe ministan tsaro Sadio Camara. Mali, Burkina Faso da Nijar ne suka kafa ƙungiyar ƙasashen Sahel ta AES, wadda ta samar da haɗakar rundunar yaƙi da ƙungiyoyin ta'addanci mai ƙunshe da dakaru 5,000, wanda daga ƙarshe aka ƙara yawan dakarun daga 5,000 suka zama zuwa 15,000 a tsakiyar watan Afrilu domin ƙara tabbatar da wadataccen tsaro a yankin ta Sahel tare kuma da kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Gwamnatin sojin Nijar ta bayyana a wata sanarwa cewa dakarun haɗakar sun kai hari a garuruwan Gao, Menaka da kuma Kidal domin ƙara tabbatar da wadataccen tsaro. Sai dai kuma kakakin 'yan tawayen Abzinawan Mali na ƙungiyar Azawad Liberation Front ALF, Muhammad El Maulud Ramadani, ya yi kira ga Burkina Faso da Nijar da nisanci abubuwan da ke faruwa a Mali sa'o'i kaɗan bayan fara hare-haren.
Soji ne ke jagorantar dukkanin ƙasashen uku na AES waɗanda suka karɓi mulki ta hanyar juyin mulki tsakanin shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2023. Hukumomin Nijar sun zargi ƙasashen waje, musamman ma Faransa, da ɗaukar nauyin hare-haren ƙarshen makon nan a Mali. Wato dai hukumomin Nijar suna zargin ƙasar Faransa akan cewa tana da hannu dumu-dumu wurin waɗannan munanan hare-hare da aka kai a cikin ƙasar ta Mali ɗin. Nijar ta sha zargin Faransa da neman dagula mata tsaro, zargin da tsohuwar uwar gijiyar ta musanta hakan, inda wato ƙasar ta Faransa ta musanta akan cewa ba ta neman ƙasar Nijar da wani tashin hankali. Sai dai kuma yawancin zarge-zarge da Nijar ɗin take yi ta fi karkata kansu ne dai akan ƙasar ta Faransa. Haka kuma zalika dai sojojin Mali ɗin su ma sun ƙara bayyanawa akan cewa suna kira ga 'yan ƙasa da su kwantar da hankulansu, sannan kuma kazalika dai da su mai da hankali akan irin abubuwan da ke wakana a ƙasar, musamman ma a daidai wannan lokaci da ƙasar ke fuskantar munanan hare-hare da kuma ƙasar ke fuskantar matsalar taɓarɓarewar tsaro, irin yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da ƙara ƙaimi gurin ƙara ci gaba da ƙara karnukan su babu babbaka. A halin da ake ciki dai, 'yan ta'addan ƙasar ta Mali ɗin sun bayyana kan cewa suna kira ga ɗaukacin al'umma da zo su haɗa kai domin su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ƙungiyar JNIM ta buƙaci haɗin kan 'yan Mali domin kawar da sojoji daga kan madafun iko bayan ta killace Bamako, babban birnin ƙasar. Ƙungiyar jihadi ta JNIM mai alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida ta yi kira ga dukkan 'yan Mali, kama daga jam'iyyun siyasa zuwa sojoji da malaman addini da shugabannin gargajiya, da su haɗa kai da ita domin kawo ƙarshen mulkin soji da kuma shimfiɗa mulkin riƙon ƙwarya cikin lumana, wanda a cewar ta zai ba wa shari'ar musulunci muhimmanci a cikin ƙasar. A daidai wannan lokaci gwamnatin mulkin sojin Nijar ta sanar da cewa rundunar haɗin gwiwa ta da ƙasashen AES suka kafa ta kai farmaki a arewacin Mali kan mayaƙan jihadi, jim kaɗan bayan harare da suka kai wasu sassan Mali a ƙarshen makon da ya shige. Gwamnatin Nijar ta yaba da lugudan wutar da aka yi ta sama kan biranen Gao da Menaka da kuma Kidal da rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen uku na yankin Sahel ta yi a matsayin martanin gaggawa. Har ila a ranar Alhamis an gudanar da jana'izar tare da girmama tsohon ministan tsaron Mali, wato marigayi Janar Sadio Camara, wanda harin ranar 25 ga watan Afrilu ya ritsa da shi da iyalansa. An dai gudanar da jana'izarsa ne dai a cikin birnin Mali din a jiya Alhamis, yayin da gwamnatin Mali din ta ƙara masa matsayi, inda aka mai da shi General mai taurari 5, duba da irin yadda ya nuna namijin ƙoƙari game da kuma bajinta da ya nuna. Sai dai kuma kiran da 'yan ta'adda suka fara yi wa al'ummar ƙasar Mali game da 'yan siyasa da kuma wato malaman addini, wasu dai na ganin cewa kawai dama tun asali yaudara ce. Ta za a ce cewa ɗan ta'adda wanda yake kashe mutane wai shine da yake so a goya masa baya domin ganin ya karɓi iko a cikin ƙasar, har suna magana akan cewa za su shimfiɗa shari'ar musulunci ta addini? Shin 'yan ta'addan akan turbar addini suke? Shin addinin musuluncin ya yi koyi da a kashe mutane? Shin addinin musuluncin ya yi koyi ne da akai munanan har-hare, ko kuma ya yi koyi ne da zaman lafiya? Kamar dai yadda wato 'yan ta'addan suke kira ga ɗaukacin al'ummar Mali akan cewa su zo su haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sai dai kuma tuni dai gwamnatin Mali ɗin ta sanar akan cewa 'yan ƙasa su mai da hankali sosai, domin a daidai wannan lokaci da ƙasar ta tsinci kanta a cikin wani mawuyacin hali, 'yan ƙasa su cire tsoro da firgici a ransu, domin a yanzu fa ba lokacin tsoro ba ne. Ƙasar su ta Mali tana gagarin matuƙar buƙatar su. Bai kamata a ce su zauna cikin tsoro da fargaba ba, kamata su zama jajirtattu, su tsaya tsayin daka domin taimakon ƙasa, domin ganin an ceto ƙasa daga wannan munanan harare da 'yan ta'adda suke yawan kaiwa, tunda 'yan ta'addan ta JNIM da kuma 'yan tawayen FLA da suka haɗa kai suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin yunƙurin ganin sun ƙwace madafun iko a cikin ƙasar ta Mali. Inda shugaban ƙasar Mali Assimi Goita ya dai bayyana akan cewa abubuwa dai sun fara komawa daidai, kuma dai a halin da ake ciki dai tabbas sojojin ƙasar ta Mali sun fara samun nasarori gurin fara dawowa da wasu yankuna da 'yan ta'addan su ƙwace, musamman ma dai a arewacin ƙasar ta Mali din.